Rayuwar Zainab kashi na huɗu. Hakanan rayuwar Zainab ta ci gaba da kasancewa. Momi ta raba ta da uwarta, ta cusa rashin jituwa tsakaninta da mahaifinta, ta kuma raba ta da sauran danginta. Ba ta shaƙu da kowa ba sai dai aikinta da kuma Baba Laura matan malam mai gadin su. Ɗakuna shida ne a gidan, kowanne da ban ɗakinsa, ga kuma falo uku, amma kullum sai ta share na sharewa kuma ta wanke na wankewa. Sannan ta bi ko ina ta goge. Idan Farida ta nuna ƙoƙarin taimaka mata, yanzu uwar za ta kora ta akan maza ta koma kan makarantunta. Saboda haka daga 'yan matan gidan Anti Sakina da Anti Bilki zuwa ƙannenta Farida da Farisa, Khalil, Hanif da Hanifa, ba wanda zai iya rayuwa idan bata taimaka masa ba. Ko kayan sawarsu ba za su iya tsarawa ba sai ta haɗa musu. Kusan ko da yaushe ka ganta a cikin wata hidima take. Kullum ita ce ƙarshen kwanciya misalin 11n dare, kuma dole ta tashi ƙarfe 4. Jikinta ya saba da wahala, to ita da haka suka ƙyale ta ma da kyara da hantara da cin mutuncin da suke mata, to da ta ji daɗi ma ai. Inda kawai take samun sauƙi wajen Farida da kuma Anti Bilki, amma sauran sai dai wahala. Su ɗin ma suna sa ta ayyuka kuma, amma dai ba cin mutunci babu wulaƙanci, sukan yi hirar arziki da ita. Inda ta daɗa tantance matsayinta a gidan, wata rana ne tana kwashe tuwon semo, Khalil yana zuwa ya sa cokali ya ɗebo tuwon nan, ya buɗe rigarta ya saka mata shi a ciki. Habawa bata san sanda ta miƙe cikin zafi ba, tana ta rawar raɗaɗin zafin tuwon da ke ƙona ta a gadon bayanta. Haka ta dinga rawa da tsalle saboda zafin da take ji. Su kuwa sauran yaran sai dariya suke ta tuntsira mata. Bayan nan da nan ya ɗaɗe ya yi ja abinka da farin mutum. Nan aka maida abun wasa, kuma har da Momi a wajen, ita ma sai ta ƙulli aniyar ramawa tun da ta ga wasa ne abin. Sai ta sayo rayuwar ruwa a makarantarsu, wasu irin abu ne da ake sa su a cikin roba sai a jiƙa shi, idan yana ƙarami sai ya dawo babba. Ta san shi da tsoron ƙadangare, sai ta sayo mai siffar ƙadangare ta jiƙa shi wajen kwana 3, ya yi girma sosai kamar ƙadangaren gaske, ta lallaɓa ta wurga masa a cikin jakar makarantarsa. Yana zazzago littattafansa, habawa ya yi arba da ƙaton jangwala gwada ya faɗo. Tsalle ya daka da ihu a lokaci guda, su Momi duk aka yo kansa, shi kuwa kamar zai shiɗe, sai nuna musu ƙadangare yake yi. Zainab ta sa hannu ta ɗauke shi tana faɗin, "Ni ma na rama." Wani irin ɓarin makauniya Momi ta rufe ta da shi, tana dukanta tana faɗin, "Shegiya tsinanniya mayya, kashe mini ɗa zaki yi?" Tana zaginta tana dukanta a lokaci ɗaya. Farisa da Khalil kuwa sai dariya suke yi, sai da ta yi mata lilis sannan ta tsallake ta tabarta a wajen. Khalil ya kalle ta ya mata gwalo yana cewa, "Gobe ma ki ƙara taɓa ni sai na sa Momi ta yi miki duka, banza boyi boyin gidanmu." Tun daga wannan lokacin ta daɗa janye jikinta daga gare su, saboda komai suke so idan ta ƙi musu yanzu zaka ji suna faɗin ko ta yi girma da arziki ko kuma ta yi shi da kuka. Kin kuma san idan mu mun ɗigar da hawaye ɗigo ɗaya, to ke kam sai kin ɗigar da hawaye cikin jug. Sai da ya zama na ba ta da wani da take mu'amala da shi a cikin gidan nan idan ba Baba Laura ba. Ita ma ɗin kuma malam mai gadin ne ya ɗora mata nauyin kula da Zainab, saboda ya lura da take-taken matar gidan so take ta watsa rayuwar yarinyar nan gaba ɗaya. Babu abin da ya dame ta da tarbiyyar ta, za ta iya aiken ta shago siyo abu komai dare, babu abin da ya dame ta. Kasuwa kuwa kowace iri ce tura ta take yi, kuma da kashedin lallai ta samu arha. Malam sai ya fassara hakan da take-taken lalata rayuwarta, shi ma kuma sai ya ɗauki aniyar tsayawa akan lamarin nata. Shi ya hana ta fita da daddare, idan an aike ta ya ja mata kunne kar ya ƙara ganin ta ta je shago, shi ta bashi ya siyo ya kawo mata. Lokuta da dama kuma da uwar take tura ta kasuwa sai ya tabbatar da matarsa suka tafi tare, balle suka yi sa'a ba yini suke yi a gidan ba. Haka zalika ya ɗora wa matarsa lalurar kula da tarbiyyar yarinyar tare da nusar da ita harkokinta da suka danganci tarbiyya. Wata rana malam ya zo wucewa sai ya ganta ta kawo wa direban gidan abinci, shi kuma ya riƙe hannunta ɗaya yana mata wasa yana cewa, "Zo nan matata, zo ki bi ni, zo ki bani a baki in koya miki wasan masoya. Kin san Momi ta ce ni zaki aura ai." Dama kullum haka Momin take gaya mata cewar tunda ta ƙi karatu sai dai ta auri Sale direban gidan. Kuma inda zaka san da gaske take, ita ta ɗora mata dokar duk sanda ta gama abinci ta kai masa ɗakinsa. A wannan ranar da malam ya ji kalamansa ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, da fushinsa ya ƙaraso wajensa ya ce, "Sakar mata hannu, ƙaramin shaƙiyi." Ba shiri ya saki hannun nata cikin tsoro, ko ba komai yana shayin malam mai gadi, saboda yana kallon mai gadin ma ko buƙatar ta tashi a wajen aiki.
Wajen malam yake zuwa ya taimaka masa da addu'a. Gashi kuma kullum zaka gan shi da Alƙur'ani a hannunsa yana karatu ko kuma yana karanta littattafan addini. Hakan yasa yake masa kwarjini. Malam ya juya ya kalle ta, ya daka mata tsawa ya ce, "Me ya kawo ki ɗakin sa?" Cikin tsoro da rawar murya ta ce, "Momi ce ta ce in kai masa abinci." Ya ɗan sassauta muryarsa cikin tausayin yarinyar ya ce, "Da kai yau ki dinga aje masa a bakin baranda, kar ki sake zuwa ɗakin sa." "To malam," ta faɗa da saurinta. Sannan ta juya ta wuce zuwa cikin gida. Sai da ya ga ta shige sannan ya wuce cikin gida shi ma. Sai sannan ya juyo ga Sale yana cewa, "Kai kuma na ga take-takenka, to ka saurare ni da kyau. Na rantse da girman Ubangiji, idan ka ƙara taɓa yarinyar nan, ni kuma na maka alƙawarin kai da mace a duniyar nan har abada. Network naka zan ɗauke gaba ɗaya. Idan kana ganin ƙarya nake yi, ka gwada ka gani." Ƙwarai Sale ya tsorata da barazanar malam, saboda haka ya kwashe. Saboda haka daga nan malam ya kashe wannan bus ɗin, ita kuma Baba Laure ta shiga nusar da ita duk abin da ya kamata ɗiya mace ta sani a rayuwarta. Allah ya ba su haihuwar yara biyu duka maza, ba su samu mace ba, sai suka mai da ita kamar 'yarsu, ita kuma haka ta mai da su makwafin iyayen da momi ta hana ta, ba dan Allah ne ya raba ta da su ba. Ƙawarta ɗaya a Islamiyya, Fatima, a nan bayan layinsu take. Su ba masu sukuni ba ne, domin babanta masinja ne a kotu, yayin da babarta take awara, amma ita take taimaka mata, ita take bata abincin break. Ba tare da ta sanar da ita komai ba ta fahimci halin kuncin da take yi a gidansu. Bata cika zuwa gidansu ba sai ta tabbatar momi da ahalinta ba sa nan. A haka rayuwarta ta ci gaba da gudana, yau fari gobe baƙi, har suka fara zama 'yan mata ita da sauran ƙannen nata.
A haka nan dai Zainab ta ci gaba da cukurkuɗa rayuwarta kamar baiwa a gidan ubanta. Ta sama wa kanta lafiya, ta zama mai haƙurin dole, idan an saka ta ta yi, idan an ce ta yi laifi ta ba da haƙuri komai gaskiyarta. Abin da duk suke so haka take biye musu tana yi, amma duk da haka bata tsira daga masifa da kuma kyarar momi ba. Abin da bata sani ba, momi hassada take yi da baiwar kyau da Allah ya yi mata. A yanzu ne ma ta daina aske mata gashinta. Da bini-bini za ta ɗauki almakashi ta maida mata da shi saisaye a sunan wai ta ga kwarkwata a ciki. Amma gashin da yake ba shi da zuciya, baya sati 3 zuwa 4 zaka sake ganin sa kwancen lamfam a gadon bayanta. Gashi baƙi mai laushin gaske, a haka kuma ba gyara ake samu ba. Da ƙyar take iya shafa masa basilin sau ɗaya a wata. Shi ma Baba Laure ce ta sanya mata dokar duk sanda za ta yi wankan al'ada ta tabbatar ta tsefe shi, ta wanke shi da sabulu. Suna fara zama 'yan mata kuwa surar jikinta ta nuna mai kyau ce lamba ɗaya. Fuskar ta kuwa dama tun da ta taso kowa ya san kyakkyawa ce. Ba abin da ya raba ta da mahaifiyarta, har hasken fatar su iri ɗaya ne. Wannan kyau nata shi yake daɗa ɓata ran momi a rayuwa. Kar kuma ku ɗauka nata ba su da kyan ne, su ma kyawawa ne. Ba ma ya Farisa da take faraƙal, ita ma kuma Farida ƙafar su ɗaya, sai dai haskenta bai ƙarasa na Farisa ba. Za su yi kala ɗaya da Zainab, sai dai ita kuma jikinta ne ba mai kyau ba, saboda wata irin halitta ce da ita dai ba kamar dirin Zainab ba. Amma zamani na gayu da yake kuma ta iya fakin ɗinsu da kyau, sai suka zama abin sha'awa. Ita kuma borar 'ya'ya ba ma wanda yake tunawa da saya mata ƙananun kaya. Jikin ne Allah ya sanya ya zama mai tsayawa da kansa, sam ba ta buƙatar sanya wasu ƙananan kaya a jikinta. Shi ma idan Farisa ta siyo wulaƙanci, za ta yi ƙararta wajen momi akan ta satar mata ƙananan kayan cikinta. Hakan kuma ba zai sa momin ta yi tunanin sai mata ba, sai dai ta ci ɗan banzan duka, Farisa kuma ta yi ta mata dariyar jin daɗi.
Tana da shekara 17, Farida na da shekara 16, Farisa kuma bata ƙarasa 15 ba suka yi kandi. Anti Sakina da Anti Bilkisu kuwa ƙannen momi lokacin suna BUK level 300, a lokacin ne kuma suka tsayar da samarin da suke so. Anti Bilki ta samu Suleiman mai aiki da wani attajiri da yake da kamfanin yin atamfofi a China, yayin da Anti Sakina ta haɗu da Kabir, shi kuma ma'aikaci ne a DPR. Tunda kuwa suka samu samarin da suke so, sai ɗawainiya ta ƙarar wa Zainabu. Gashi yanzu sun shiga ajin sauka a Islamiyya, saboda haka ba sa tasowa sai 3:30. Kuma ya zama dole bayan ta girka abincin dare ta ɓata lokacin wajen yi wa samarin sauran antunan nata abinci na musamman, ta gyara falon baƙi inda suke zama, bayan nan ta kashe lokaci wajen yi musu kwalliya da ɗaurin ɗankwali. Haɗuwarta da Fatima ya sanya ta koyi abubuwa kamar su makeup da ɗauri da ƙunshi har ma da gyaran jiki.
A wajen babbar yayar Fatima suke zuwa lalle da gyaran jiki. Duk abubuwan da suke yi sai ya kasance ita ma ta koya. Suka daina zuwa ko ina, ita take yi musu komai, amma fa ita bata da lokacin yi wa kanta, hatta gyaran farce ita take zama ta yi musu. Mahaifinta dai duk yadda Momi za ta yi shi yake yi, baya wani ta tata. Illa iyaka ta Momin da 'ya'yayanta. Idan har yana gida za ta saka Farida ko Farisa wani a cikinsu ya haɗa masa abinci a dining. Wacce ta girka daban, amma mai yin serving ita ake nunawa a matsayin wacce ta girka. A hankali sai da ta sa yi mata shaidar hatta aikin gida kaiwa take yi masa. Bari Momi take yi bayan ta sake ta ta gyara ɗakin su da su ban ɗaki da ko ina, sai an daidaici ya kusa dawowa sai a tura 'yan gata da turaren wuta su saka masa. Za kuma a tabbatar ya gansu saboda ya yarda su ne suke hidimarsa. Yayi ta jin daɗi yana sa musu albarka, ita kuwa tsakaninsu sai dai zagi da faɗa, kuma kowaye zai ji haushinta. Ke ba karatu ba kuma ke ba aikin gida ba, ai dole uba ya ji haushi. Baba Laure da Malam sai kuma Mama Hajjo, wato mahaifiyar ƙawarta Fatima, su kaɗai ne a tsaye a lamarinta. Duk wata hidimarta su suke yi. Zainab ta samu an ɗinka ankon bikin yayin nata da ita, kwatsam sai ga ƙawar Farisa ta zo daga Lagos ziyarar gidan uncle ɗinta. Nan kuwa Momi ta karɓa ankon Zainab aka bawa baƙuwar Farisa. Kaf duk wani snacks da aka yi na abincin bikin nan da kuma waɗanda aka kai wa amare gidansu ita ta yi shi, duk da bata da ankon, amma haka ta sa wa ranta haƙuri. Ranar dinner ta ci kwalliyarta da leshi ɗin da Farida ta bata. A keken Mama Hajja ma ta gyara rigar da siket ɗin suka dawo daidai jikinta, saboda tsabar karɓar kwance kuwa har sai da ta koyi gyara a dole. Ko ita Fatiman da keken ɗinkin ke gidansu bata iya ɗinki kamar Zainab ba. Ga dai babarta Mama Hajja mai ciniki 10 ce, banda awara tana gyaran jiki da lalle tana kuma taɓa ɗinki, amma ita Fati kamar wadda aka fi kiranta da shi a gidan bata damu da ko ɗaya ba. Ƙawancensu da Zainab ɗin ya ƙara ƙaimi saboda ganin ta dage tana so ta koyi sana'a. To a wannan ranar ne ta ci kwalliya da kwancen da aka bata, tana ta sauri ta biya ma Fatima su tafi tare. A barandar fita waje Momi ta haɗu da ita. "Ina zaki je?" ta tambaye ta a wulaƙance. "Mama, gidan Fati za mu," ita ma ta amsa a tsorace. "Idan kin tafi Fati, uwar waye za ta gyara gidan?" Shiru bata amsa mata ba. "Dala malama, juya ki je ki tattare gidan nan kafin in haɗa miki gajiya." Kafin ma ta dire maganar ta, ta juya da sauri ta koma ciki. Kaf gidan nan sai da ta share kowane ɗaki, ta goge, ta kuma wanke ban ɗakin da falukan gidan. Ita kanta Baba Laure bata san Momi ta hana ta zuwa ba. Da ko ba za ta tafi a motar farko ba. To ita ta tsaya sai da ta yi wa sauran 'yan matan kwalliya sannan ta shirya su. Bayan ta gama tattaro cikin gidan ta dawo kicin, shi ma ta gyara ko ina, sannan ta dumfari wanke-wanke, ta wanke plate da kofuna sama da 500. Tun da farko tukwanen da aka yi girki ta fara jiƙawa. Bayan ta goge plate da kofuna da kuma cokula ta mai da su a mazauninsu, sai ta dawo kan kuloli, su ma sun kai guda 10, rindima rindima kamar za a sa ta a ciki. Haka nan dai ta gama wannan aiki na uquba. Nan suka dawo suka tarar da ita tana ƙoƙarin share wajen da ta yi wanke-wanke. Suna shigowa suka ganta jagwane jagwane da ita, sai Farisa ta tuntsire da dariya tana faɗin, "Dan Allah ku kalle ta, ku kalle ta dan girman Allah. Ke dai baki ji daɗi ba. Mun je dinner mun more boye boye, ke kuma kina nan kina wanke wanke." Ita dai bata kula ta ba, ganin ma ba za ta takura mata da magana, sai kawai ta ɗauki zanin Baba Laure da ke rataye a igiya, ta cire kayan jikin nata ta shanya su, ta lulluɓe jikinta, ta yi kwanciyarta a store ɗin kicin ɗin. A washe garin biki aka kai amare Bilki matar Suleiman gidan yana Ribadu Road, yayin da Anti Sakina ke Karkasara. A tunanin Zainab ragowar yaran gidan da kuma yanayin raguwar da aka yi a gidan zai sanya aiki ya ragar mata, amma ina, sai ma ƙari da ta samu. Gashi dai kowace mai aiki.
Da mai aiki aka kai ta, amma hakan bai sa sun rangwanta wa Zainab ba. Kullum tana zanyen hanyar gidajen nasu. Daga baya ma Momi ta saka mata dokar idan gari ya waye ta yi ƙoƙari ta gama gyara gidansu, sannan ta wuce zuwa nasu gidajen ta zauna, kar ta dawo sai 5 na yamma. Ta yi kukan takaicin rasa karatunta na Islamiyya, gashi sun shiga ajin sauka. Babu Laura ce ta kwantar mata da hankali akan ta yi haƙuri ta karɓi yadda aka saka ta. Allah yana tare da ita. Ta kuma ƙarfafa mata gwiwa da faɗin idan ta dawo sai Baba mai gadi ya ɗora mata. Allah cikin ikonsa sai ma kuma wani sauƙi ya ɓullo mata. Gashi idan ta je ma kusan kullum takan samu aunties ɗin nasu za su fita ko kuma ba su tashi ba. Sai ta daina zuwa sai ta tashi daga karatun safe wanda take 12, daga nan sai ta hau ɗan sahu ta wuce Karkasara. Za kuma ta yi ƙoƙari duk abin da za ta yi mata ta yi ta gama mata kafin ƙarfe 2. Tana yin azahar sai ta wuce gidan Bilki, ita kuma idan ta yi sallar la'asar sai ta dawo gida. Ta fara hidimar abincin dare kafin masu gidan su dawo. Haka ta kama kullum tana hanya. Shi Uncle Suleiman da yake a kamfanin wani babban ɗan kasuwa yake aiki a matsayin accountant ɗinsa. 10 na safe yake fita ya dawo 5 na yamma. Da safe matar za ta lallaɓa ta sama masa shayi da biredi, amma abin mamaki idan ya dawo zai tarar da abinci mai rai da lafiya an ajiye na rana, ga kuma na dare shi ma lafiyayye da shi. Bai kuma cika haɗuwa da ita a gidan ba saboda ranar Juma'a ne kawai yake dawowa zuwa masallaci yakan haɗu da ita. Shi kuma mijin Sakina Kabir yana DPR. Shi ma dai bai san sirrin matar tasa ba, ya ɗauka ita ke zankaɗa masa haɗaɗɗun girki na musamman, domin ko dukkanin mazajen su sai da ta zo ta gyara, domin ko dukkaninsu da mazajensu, amma haka za ta zo ta gyara musu gida, ta sa musu turaren wuta, ta wanke banɗakunan su tas. Gashi har injin wanki an saya musu, amma sai dai ita ta haɗa wankin ta zuba masa, ko kuma idan ta zo za ta tafi ta fara gyaran gugar gidan. Idan kuma an goge ta dawo da su ta shirya kowanne a inda ya dace. Idan kuma ba ita ta yi ba, to kuwa sai dai kayan su zauna a haka. 'Yan boko ne na ƙarshe, amma fa babu abin da suka iya, dukkaninsu komai sai dai a yi musu. Su kuwa sauran ƙannan nata ko da sun kai wa sauran aunties ɗin nasu ziyara za su tarar aiki kamar zai kashe ta, to babu abin da za su taimaka mata da shi. Haka nan ta zama kamar mashin kullum cikin hidimar ƙannan nata. Gwanda ma Anti Bilki, ita da mijinta suna da kirki, amma Anti Sakina babu abin da ta rage na wulaƙancin da take mata da kuma tozartawa. Ga mijin nata wani irin wawa mai barin zance. Haka nan tana ji tana gani sauran 'yan ajin suka yi sauka banda ita, saboda tana zuwa normal lesson, amma karatun rana na muraja'ar saukar bata zuwa saboda hidimar amare da ta hau kanta. Da suka samu ciki ko sai komai ya daɗa kaccame mata, hidimar ta ƙaru mata. Haka kuma bai sanya Momi ta raga mata hidimar gidansu ba. Dole ta yi na safe kuma ta gyara gida, sannan ta tafi wajen su Sakina. Suna da masu aiki, amma ba za su iya tsayawa a kansu su yi abin da ya kamata ba. Wannan shine abin da ya sa take shan baƙar azaba. Wata rana tana tsaka da wankin toilet ɗin gidan Anti Sakina, Uncle Kebi ashe ya shigo bata sani ba. Hijabinta na rataye kan murfin ƙofa, jikinta sanye da skirt da riga sun yi mata ɗas a yanayin jikinta. Kawai ta ji an bankaɗo ƙofar toilet ɗin, a tsorace ta juya domin ganin waye ne. Tana ganin Kebi ta dafa ƙirjinta cikin sakin ajiyar zuciya. Ta ce, "Wai uncle, har ka bani tsoro wallahi." Wani irin yawu ya haɗiye maƙwat, sannan ya ce, "Amma an daɗe ana ɓoye kyakkyawan kaya a nan. Dama haka kike da kyau shine kike naɗe jikinki a wannan yadin mara kyan gani? Bala'i, gaskiya an zuba kyau a nan." Ɓata rai ta yi ta sha kunu, a iya sanin ta babu wasa tsakanin su tunda ita ba ƙanwar matarsa bace ba. Hannu ta miƙa masa za ta jawo hijabin nata, yi saurin ɗauke shi yana faɗin, "Kin ci ƙarya yarinya, ai ba zan sake yarda ki rufe min wannan kyakkyawan jikin naki ba." Kamar za ta yi kuka take masa magiyar ya bata hijabinta, ya naɗe shi a hannunsa, sai ma matarsa da ya shiga kira, "Sakina, zo ki gani." Da sauri ta ƙaraso inda suke. Ganin sa a haka yasa ta jiranta ya ɓaci saboda mace ce mai tsananin kishi, ga mijin nata kuma da shegen son mata. Muryarsa ce ta katse ta yana faɗin, "Taimaka min ki bani yarki in aura, ni kuma na yi miki alƙawarin na daina zuwa ko ina daga wajen ki sai nata. Kaga Kebi, bana son irin wannan rashin hankalin wasan naka, bana so, ka gane?" Cikin al'ajabi ya kalle ta tare da cewa, "O, kina tunanin wasa nake? Ai ba namijin da zai yi wasa a neman mace irin Zainab, da gaske nake yi miki.
Kin ga kin huta da yawo na, ni kuma na huta da mitar ki na ina neman matan banza. Kaga, dan Allah ka rabu da ni, bana son wannan zancikan naka. Ke fita daga nan wajen ko in ɓaɓɓalla ki, ta faɗa ga Zainab ɗin cikin ɓacin rai. Da gudun da ta fito daga cikin toilet ɗin tare da rakiyar wani uban fito da Kebi ya saki mai nuna alamun yabawa da abin da ya daɗa gani. Bai daddara ba ya sake mai da hankalinsa wajen matar tasa ya ce, "Kin ga, dan Allah ki fahimce ni. Ki taimaka ko aro ne ki bani ita, ni kuma na miki alƙawarin na daina yawo." Bata bashi amsa ba ma, sai ma fuske hijabin Zainab ɗin da ta yi daga hannunsa ta fita a fusace. A kicin ta samu Zainab tana tsaye cike da ruɗani, ta wurga mata hijabin nata ta ce, "Don ubanki kama hanya ki bar min gidan nan kafin in canza miki halitta yanzu yanzu na." Jiki na bari ta karɓa ta saka ba tare da ta ce komai ba. A ƙafa ta taka tun daga Karkasara har NNDC quarters na Hotoro, a inda gidan nasu yake. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.